Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jinjina ta musamman ga matasan Nijar. Fatan alkhairi zuwa shugaban ƙasar mu, Allah ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Almishir da zan yi ma matasan Nijar da ke Libya, kai duka matasan da suke cikin haɗin duniya 'yan Nijar. Zan fara da nan wanda suke nan Libya. Mun samu jirgi mai ɗaukan kaya kawai. Kayanka kawai ko miye gare ka za a kai maka su mai. Bayan wannan jirgin za mu yi taro kwanan nan, za mu haska muku ku gani da idonku. Sannan kuma almishir da zan muku na biyu, kayanka in sun sabka ya mai, akwai kamfani wanda ya haɗin gwiwa da ni. Kamfani wanda ya haɗin gwiwa da ni, zan tura muku hotunan kamfanin ku gani. Za a ɗauke kayanku daga nan Agadez inda suka sauka a kai maka su duk inda ranka ya so, duk har ƙauyenku. In ka ɗauki nauyi za a ɗauki kayanka har ƙauye a tura ma ba tare da wani wakili ba. Ko daga Agadez za a ɗauki kayan naka ko daga Yamai a tura maka su har gidanku. Duk amanarka. Insha Allah, da jirgi da mota da duk inda kuke so buƙatunku, ku tuntuɓe ni ta WhatsApp kawai. Ta WhatsApp za ku tuntuɓe ni. Ku muni vocal ta WhatsApp ku ce kuna da kaya za a tura muku su Agadez ko Yamai. Duk inda kake so aka tura ma kayanka. To kuma muna tare da kamfani wanda zai kula da zirga-zirgar kayan naka duk inda kake so a kai maka shi a Niger. Zan tura muku a bayanai na kamfanin da suka yi haɗin gwiwa da ni, insha Allah, wanda suke Niger na express, wanda za su ruka ɗaukan kayanku ko ina suna kaiwa har ƙauyenku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alheri ya kai ma 'yan uwana wanda suke duniya gaba ɗaya da wanda suke Libya. Ni ne wanda ake ce ma Kalawi Inusa Hassan, da ne nike nan Damagaram, kuma da nike da mutane ko ina a Nijar. Ka ɗauki daga Bilma, Dirku har Gaya. In kuma Damagaram wanga zaka ɗauka, ma zaka ɗauka dai, to ko ina mun gama. In ka ɗauki Tawa, Tamaske ne, Bagaruwa ne, Tibiri ne, Abalak ne, to duk muna da mutane insha Allah. To albishin da zamu kai muku, muna aiki ne da ɗan uwa Abakalid. Gwagwarmaya, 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 mutumin mu na diaspora, Allah saka mishi da alheri. Don muna shaida muku da cewa duk koli da za ku aiko, kuna aikowa da bai shiga hannun uwayenku, bai shiga hannun matanku, bai shiga hannun 'yan uwanku. To albishirinku ga shi nan yanzu kamfanin ga da muke shekara 3 muna aiki, yanzu mun buɗe, mun ce duk wanda ya turo koli daga diaspora ko ta jirgi ko ta hanya Agadez, in ya sauko za a kawo mashi kaya har a kai mashi inda yake buƙata. Ko kuma in akwai irin wannan wanda suke so su turo kuɗi a saya ma 'yan uwansu, ko a sa ma a kai ma 'yan uwansu a hannu, ko a saya musu wani kaya a kai musu a ƙauye, in Allah ya yarda duka ɗaya ne. Don kenan yanzu duk wanda yake son wannan abun ya taɓo Abakalid, ɗan uwa na gwagwarmaya, Allah saka mashi da alheri, a taɓo shi. In kuka taɓo shi an gama da shi, za a yi shawara da shi, za a yi komai da komai in Allah ya yarda, kayan ku za su zo hannun wanda kuke so in Allah ya yarda. Don ni ne ɗan uwanku Hassan daga nan Damagaram, sai mun ji ku insha Allah.